Shawa cikin ku, ku daina, bai da kyau. Annabi ya hana. Annabi ya hana zaman fada. Kai ba dogari ba, kai ba magayaki ba, kai ba shamakin sarki ba, ba sakatare ba, ba kowa ba. Kawai ka je fadar wani alhaji, wai ka zo sai a ci hira, taho masallaci ka sai Allah hira. Ba hira kake son sai babba ba, to taho ka sai Allah hira a masallaci. Kaga alkhairi. Amma kaga mutum ya zo na gaban mawadaci ana shimfiɗo kare na Allahu akbar. Kuma ya tabbata ƙarya ce ake fito.
Ba da lada.
Abu na uku, annabi ya hana keɓewa da matar da ba muharramar ka ba. Ku ci yayin keɓewa ko da a islamiyya. Ka ci wata akar makumar lahu. Kai! Shedan ya gaya wa annabi Musa, ya ce kar ka keɓe da matar da ba muharramar ka ba. Ya ce fa inni rasuluka ilaiha wa rasulaha ilaika, ni manzanka ne zuwa gare ta kuma ni manzanta ne zuwa gare ka. Shedan ko yake gaya wa annabin Allah gaskiya. Kaga yarinya za ta yi ma tambaya aji, sai ta gannar yadda ka san kaza ta ji wuta. Ya ustaz, za ka ga ustaz. Allah ka yafe mana. La yahlu wannan rajul bi imra'atin illa wa shaytanu salisuhuma. Ba namiji da macen da za su ce bai face shi da ne na uku, sun ji annabi Muhammad. Wasu sun samu promotion, sun fi ƙarfin zane, yanzu luwaɗi suke yi mata da mata. To ga sako nan daga Rabbul Izzati wal Jabarut. Hadisi ne, Allah ya tsine wa mutane bakwai daga saman bakwai al'arshi, amma ɗaya da aka jaddada tsinuwansa har sau uku. La'ana Allahu sab'atun min khalqihi min fawqi sab'a samawat. Allah ya tsine wa mutane bakwai daga saman bakwai al'arshi. Wasu jerin tsinannu ne su bakwai, tsaya ka ji, kila kana cikin su, kila ba ka ciki. La'ana Allahu man sabba abahu, duk wanda ya zagi babansa tuni Allah ya tsine mai albarka. La'ana Allahu man sabba ummuhu, duk wanda ya zagi mahaifiyarsa Allah ya tsine masa albarka. La'ana Allahu man gayyara manar al-ard, duk wanda ya canza iyakar kasa tuni Allah ya tsine masa albarka. La'ana Allahu man kammaha ama an tariqi, duk wanda ya makantar da makaho akan hanya Allah ya tsine mishi. Bari na ƙara bayani a nan. Wani ya zo yana tambaya gidan liman, ka gan shi a zindiman miyan mota saboda kana bakin ciki, kila zakka aka kawo mishi, ka ce ai ya tashi a banta ne, yanzu yana kumu, to Allah ya tsine ma albarka. Ka san akwai yan bakin ciki, wani da ya ga mai dan haske haske ya zo wurin ka sai ya bauɗa shi, to Allah ya tsine maka. Ko a taba kake yi saboda ka ci kuɗin mutum, ga unguwar da ya tambaye ka, amma ka je kai tasha ta ne ta tsinanne ne kai kawai. Na biyar, la'ana Allahu man awa muhdisan, duk wanda ya taimaki dan bid'a Allah ya tsine mai albarka. Eh, an zo da wani kagaggen abu a addini, ka ce bari mu je kallo, a tuni tsinanne ne kai. Kamar abin da wa'annan yan iskan suke yi, shahidan ƙarya, yan shi'a. Ka ga mutum baki ƙyarin malam, kaya baƙaƙe, ga baƙar zuciya, ga baƙar aƙida, ga shi a baƙin baƙar kwalta. Ko wai sun fito tattaki, ka ce bari mu je mu ga wa'annan mutanen. Ce ni Allah ya tsine maka. Ni wallahi sai Allah ya yafe dinka. Ya an san ku kallo. Sai Allah ya yafe. La'ana Allah man waqa 'ala al-bahima, na shi da duk wanda ke tarayya da dabba Allah ya tsine mishi albarka. La'ana Allah man amila bi amali qaumi Lut, duk mai aikata aikin mutanen annabi Lut Allah ya tsine mishi albarka. Ulaika allazina la'anahum Allah.
أولئك الذين لعنهم الله.
Na'am.
ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Ulaika allazina la'anahum Allah, waɗannan su ne tsinannin Allah, su ne Allah ya tsine musu albarka. Wa man yal'an Allah falan tajid lahu nasira, duk wanda Allah ya tsine mishi ba zai samu wanda zai taimake shi ba. Mun samu guda 10 dawa. Sha nawa? Yace wa sunani bil yadi, guda biyu kuma da hannu ake yin su. In mun hada sun zama nawa? Shine al-qatl wa sarqa, kisa da sata. Yanzu kuma abin da ke kwalawa kenan yanzu a Najeriya, a sace dukiyoyinmu kuma a zo a kashe mu. Ba shi ne ba abin da ake ba kenan. To suna cikin manya-manyan kaba'ir. Ya ku masu kashe mutane, ku sani kisa tana cikin kaba'ir. Ya ku barayin dukiyar Najeriya, ku sani sata tana cikin me? Kaba'ir. Kwanan nan ‘ya'yan wani ɗaya daga cikin manyan barayinmu na Najeriya A ina ba da labarin da dama daga cikin mutum jayi ya gama satar kuɗin, Allah ya shi rayuwarsa. Bayan ya mutu ya cuce mu, ya cuci yaran, bai gaya ma yaran inda kuɗin suke ba. Suka gama cinye ɗan abin da ke hannu, suka sa gidan da suke ciki a kasuwa. Bayan an sai da gidan, wanda ya sai gidan yana kwaskwarimar gidan, a tono nan, a tono nan, aka tono wani rami malam, aka dinga fito da gana mazgo na dala ta sun rube. Dala fa cike da gana mazgo ta rube. Na ce Allah ya isa. To wannan da ya gaya ma yaran, ko da dai dukiyar mu ce, in yaran suka ansa suka yi fanta ma waki da wurin wa'azi ma haɗu da ɗaya. Gado ne, ya za a yi da shi? Ai kaga dai za a yi mishi bayanin yadda za a kashe ko ba ga ba ne. To ya cuce mu, ya cuci yaran, Allah ya ki mana hakkin mu. Kuma da nan musiba ce. Kisan kan nan bala'i ne. Annabi Muhammad ya ce da zawalin duniya a hawan inda Allah, a wayi gari duniya gaba ɗaya mun ƙare, ya fi sauƙi a wurin Allah da zubar da jinin mutum ɗaya. A kashe mutum ɗaya gwara duniya gaba ɗaya ta ƙare. Min ajli zalika.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Na'am.
ولا تقتلوا أنفسكم.
Maimaita mana.
ولا تقتلوا أنفسكم.
Masu kashe ma a Barna ba su ji ba.
ولا تقتلوا أنفسكم.
Masu kashe ma a Katsina ba su ji ba.
ولا تقتلوا أنفسكم.
Masu kashe ma a Zamfara ba su ji ba.
ولا تقتلوا أنفسكم.
Na kashe ma a Kaduna ba su ji wannan ayar ba.
ولا تقتلوا أنفسكم.
Masu kashe ma a Jos ba su ji ayar nan ba.
تقتلوا أنفسكم.
Makasan mu na Najeriya ba su ji wannan ayar ba.
تقتلوا أنفسكم.
Saboda mai alarama.
إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Dan Allah ƙara maimaitawa.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Masu siyar musu da makaman ma ba su ji wannan ayar ba.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Waɗanda za su je za a kashe ba su tona asiri ba.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Masu yin haka dan su bata wa shugaban ƙasa suna, wa mai fa'ala zalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi nara.
فسوف نصليه نارا.
Ya za a yi?
وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai da sharadin kasuwanci da yarjejeniya a tsakaninku. Wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku. Dan adam ya kunyata Allah, dan adam ya kunyata Allah. Lokacin da Allah zai halicci dan adam ba abin da Allah ya tattauna da mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu, sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka? Qala inni a'lamu. Alƙawari muka ɗauka ba, ba maganar kisan kai, ba maganar koran mutane su gudun hijira. Ɗazu-ɗazun nan nake jin yan gudun hijira na kuka suna sanyi da yunwa zai kashe su. Wa idza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum.
وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان.
In an samu su.
وإن يأتوكم أسارى تفادوهم.
Tambaye su, afatuminuna bi ba'd al-kitab?
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟
Na'am.
فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما يعملون.
Wa yawm al-qiyamah. Subhanahu wa ta'ala ce wa idza khadna mithaqakum, ka ambata lokacin da muka riƙe alƙawarin ku, la tasfikuna dima'akum, ba za ku zubar da jinananku ba, wala tukhrijuna anfusakum, ba za ku fitar da ƴan uwanku min diyarihim, daga gidajensu ba. Yau gashi an wayi gari rabin mutanen Maiduguri gaba ɗaya rabin su, in ka raba Maiduguri biyu, rabi duk sun gudu. Rabin mutanen Zamfara sun gudu, rabin mutanen Katsina sun gudu. To ni abin da ke tada min da hankali, wai babu inda ake wannan kisan ne sai arewacin Najeriya. Yanzu shugabannin tsaron Najeriya, ba za ku ji kunyan Allah ya tsaye da ku a gaban tsaron tashin alkiyama ba? Wata ansa za ku bai wa Allah idan alkiyama ta tsaye? Ya za ku yi da rayukan bayan Allah da ake zubarwa? Amma ku biyo kan titi, ka ga mai sita biyu mutum 80 na raka shi, mutum ɗaya mutum 100 na raka shi. Allah ka kai mu filin alkiyama. Allah na ko kuma idan za a yi zaɓe a tura mutum 30,000 saboda mutum ɗaya ya kai ga gaci. Allah mun kawo kuka gare ka. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, babu abin da za mu iya. Allah kai ne mai iko. Duk wanda ke da hannu kan kashe bayan Allah, Allah ka haukata shi. Mulkin da yake takama da shi, Allah ka ƙwace. Ƴaƴansa Allah ka mai da su yan iska. Allah ka hada shi da barayi masu duka. Ubangiji masu tsaronsa ka hada shi rikici shi da su. Allah ka aiko da girgizar ƙasa inda suke mitin. Ubangiji ka sa su haukace su yi wanka da koko. Allah ka gafarta mana. Mun samu guda 15. Ya ce wa wahidin firrat, guda ɗaya a kafa ake yin sa, shine alfiraru yawm za, gudu a filin daga. Wa wahidun bil jasad, guda ɗaya kuma da gangan jiki ake yin sa, shine uququl walidain, saba ma iyaye. A gurguje saboda akwai Doktor Habibu Imam Danbatta, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Kano, zai zo ya ba mu tashi tsaraba. Jamaluddin Abdulrahman bin Ali bin Muhammad ibn al-Jawzi a cikin littafinsa Zadul Basit fi ilmi tafsir yana cewa al-kaba'ir as-sab'a kama jaa fi sahih al-Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Annabi ya ce ku nisanci abubuwa bakwai masu halakarwa: الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات وتولى يوم الزحف والسحر. سمي لك الشر.
وتولي يوم الزحف.
Na faɗe shi. To idan malam ya zo zai cika muku ɗaya. Inda kuka ji na yi daidai, ina roƙon Allah ya tattara mu ya zazzaje mu gidan aljanna. Kure kuma Allah shi yafe mana, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ina farin cikin gabatar da Dr. Habib Imam Danbatta tare da Alarama Malam Muhammad Bashiru dan Muhammadu Kumo, zai zo karanta mana wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Kowa ya nemi waje ya zauna, yanzu ne za a fara wa'azi da sunan Allah.